السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين، وترك أمته على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه غر الميامين وعلى من سار على نهجهم وضربهم وسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار وأهله. Bayan mun gabatar da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mun kai salati da sallama ga manzon sira annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da alaye nasa da sahabbansa da waɗanda yake sun kai kyakkyawan kwaikwayo da biyayya ga shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan wannan gajeren gabatarwa, yau muna yammacin Asabar, wata na Jumadal Ula yana da kwana 21, shekara ta hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1441, wanda kuma yi daidai da kwana na 17 na watan ɗaya shekara ta 2020. Yau za mu tashi a inda mun ka tsaya wancan sati, aya na 41 a cikin Suratu Taha, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wastana'tuka li nafsi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واصطنعتك لنفسي، اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري.
Na'am. Har wa yau muna cikin bayanin kissa na Annabi Musa alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala a ƙarƙashin wagga aya, Ubangiji ya ce wastana'tuka li nafsi, na zaɓe ka li nafsi makaina. Malumma suka ce na zaɓe ka musamman saboda sakona da zaka kawo wa al'ummanka. Wannan shine abin da Allah ke nufi wastana'tuka li nafsi. Idhhab anta wa akhuk. Allah ya ce ma Annabi Musa, da kai da ɗan uwanka Harun ku tafi bi ayati, da ayoyina, su ne mu'jizozina da hujjojina wanda za ka nuna wa Fir'auna dalilin haka ko ya musulunta ko ya yi tashin anci. Wala taniya fi zikiri, Allah ya ce kar ka taɓa rauni fi zikiri a wurin tunawa da ni. Ma'ana wannan sako ma da za ka tafi da shi, to Ubangiji shi ya baka, kuma akwai tabbasin cewa za ka samu najahi a kai. To amma har wa yau yana buƙatar kana dakon Ubangiji cikin wannan sako da za ka je da shi, kana tunawa da matsayin Allah da girmansa, kuma kana yi masa, kana ambaton shi kowane lokaci har ka je ka isar da wannan sako ka dawo. Wannan shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi bi ayati wala taniya fi zikiri. Na'am.
اذهبا
Sai Allah ya ce ma Annabi Musa da Harun, idhaba ila Fir'aun, ya ce ku tafi zuwa ga Harun. Wannan na nuna muna sakun Ubangiji ya nuna inda sakun zai je ya tsaya, shine koko inda Annabi Musa da Harun za su kai sakun shine wurin Fir'auna. In ban da Fir'auna ba kuma inda Allah ya aiki Annabi Musa, sai dai wani ɓangarorin daban inda kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya aike shi. Domin in an samu kan Fir'auna akwai tsammanin cewa duk waɗanda ke kasa da shi za a samu kansu. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idhaba ila Fir'aun, ku tafi zuwa ga Fir'auna. Wasu malumma suka ce an yi maganar Fir'auna ne, amma abin da ake nufi Kiftawa da Bani Isra'ila baki ɗaya. Innahu tagha, lalle shi Fir'auna yayi tagawa, shine yayi girman kai. Na'am. Faqula lahu qawlan, sai Allah ya ce ku faɗa ma Fir'auna qawlan, wani zance, layyinan, mai laushi mai taushi. La'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. La'allahu, malumma na ka'idar lugal arabiyya suka ce la'alla nan yana ɗaukar ma'anoni guda biyu, ko ya zamanto la'alla, mun gane, ya zamanto litta'lil, shi ya zamanto faqula lahu qawlan layyinan liyatadhakkar, mun gane, ku faɗi masa zance mai taushi mai laushi don ya gargadu. Wasu malumman nahawu kuma suka ce a'a, la'alla har wa yau tana kan babinta littaraji, mun gane, shi ya zamanto faƙula lahu qawlan layyinan, ku faɗa ma Fir'auna zance mai laushi mai taushi. Wasu malumman fasara ma suka ce ku faɗa ma Fir'auna zance ɗaɗɗaɗa, ba lalle ba ne sai in ya zamanto akwai laushi ko taushi ciki. In ya zamanto magana ne da yake ya dace da makam matsayin Fir'auna, ai zai karba, ko ba haka ba ne? Wani lokacin mutum zai iya faɗa maka magana cikin ruwan sanyi, amma kuma akwai bullet ciki, akwai cin mutunci da zagi ciki. To wannan wasu maluma suka ce abinda ake nufi da layyinan a nan shine daddada, mun gane ko? Akwai malumman fassara da suka ce faƙula lahu qawlan layyinan, kamar Imamu Ikrima ya ce abinda ake nufi shine la ilaha illallah, mun gane. Zatuttuka ne na malumman fassara. In ka je cikin tafsirin Ibn Kathir za ka ga ya hakaito wa'annan zatuttuka da yawa. To amma a ƙarshe Ibn Kathir sai ya ce madarin wa'an zatuttuka baki ɗaya yana nuna cewa duk wanda za ka je kana buƙatar ya saurare ka, to dole ne ka yi amfani da matakaiya wanda zai dace da matsayinsa da girmansa. Ba lalle sai ka je ka kalli mutum ya girme maka in wurin shekaru ne, ya girme maka in wurin ilimi ne, ya girme maka in wurin matsayi ne da mulki. To dole ka yi la'akari, kamar yadda Aliyu bin Abi Talib ya ce anzilun nasa manazilahu, ya ce ku saukar da mutane kowa a matsayinsa, kowa a matsayinsa. Mun gane, munan al'adar mu in muna cikin masallaci, in sarki ya zo ba ma bare zamana kan tabarma. Mun gane, mu al'adarmu zaman sarki a tabarma kasa ko a wani irin wuri ne kaskanci ne ga wannan sarki. Wal'adatu muhakkama ma lam tukhalif ash-shari'a. Al'ada kuma malumman usulu suka ce ana amfani da ita matuƙar ba za ta soki damirin shari'a ba. Mun gane. To irin wannan sarki zai zaka tarbi sarki a ko ina ne, dole ka kalli matsayinsa. Kamar shugabar kasa ne, in za ka tarbi shugabar kasa, ko da dai al'adar shagabannin kasa in za su zo wuri duka, ko an gayyace su ko kai tsaye ne, suna zuwa da security su ne. To amma da ce baya da security zai zo wurinka, kai ya kamata ka menene ka provide masa wa'annan mai security. Me yasa? Saboda ya dace da matsayinsa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma Annabi Musa da Harun faqula lahu qawlan layyinan la'allahu, akwai sammani, In ya zama tole taraji kenan, ya tazakkar, zai gargadu, aw yakhsha, ko yi tsoron Allah. Malumma suka ce ya tazakkar, zai gargadu, shine arruju'i anil mahdhur, abin da ake ji masa tsoron nan zai dawo daga barin abin. Sabon Allah da yake yi, kangara da yake yin, wannan nasiha da za a yi masa da da'awa da za a yi masa da matakaiya waɗanda suka fi dacewa da hanyoyi da harshe masu sauƙi, to ana tsammanin zai ciru daga wannan sabon Allah zuwa gaba biyayyan Allah. Au yakhsha, ko kuwa ya tabbatar da tsoron Allah, ya tabbatar da biyayya gawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى.
Malumma suka ce nan faƙula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Kamar Imamu Tabari ya tsawaita numfashi a ƙarƙashin wagga aya, har ya hakaito zantuttuka na salafus salih a ƙarƙashin wagga aya, cewa bai yiwuwa mutum zaka shiryar da wani ko kana rarrashin shi a ce kuma kana tsanantawa ko kana masa magana a husace ko wani abu makamancin haka. A'a, akwai abu mai tsada da yake nema a wurinsa, dole sai ka yi amfani da ni da lallashi da haƙuri da wasu abubuwa. Har ya zakaro kissa na Annabi Musa da karsa lokacin da an ka bashi al'alwah, da ya fushi me ya faru? Wa alqal alwaha wa akhadha bi ra'sihi wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilay. Mun gane ya jefar ne sakamakon me? To amma sai Allah ya ce falamma zahaba an Musa al-ghadab, sai ce me? Akhadha al-alwa. A lokacin da hushin ya tafi ga Annabi Musa, sai ɗauki wannan me? Wannan allo. Ai saƙon Allah ne, ya kamata Annabi Musa ya jefar da saƙon Allah? Amma me ya ingiza shi ya jefar? Hushi. Saboda abin da ya ga al'umman suna ciki na bautar ɗan maraki, wannan ya sa ya husata har ya manta da girman wanda ya bashi wa. Shi yasa malumma suke cewa duk lokacin da kai hushi kakkai magana. Duk lokacin da kai hushi, kai ba alkali ba ne, ko da ce course ɗin judge ka je ka yi, law ka je ka koyi, in dai ka yi hushi. Shi yasa judges a kowane gari ne suna daga cikin waɗanda suke karɓan albashi mai tsoka. Me yasa? Saboda ba a son a ga hushinsu da damuwarsu da ɓacin ransu. Saboda ɓacin ran alkali yana tasiri ga kasa baki ɗaya, yana tasiri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce muna kar mutum ya yi hukunci lokacin da ya yi fushi. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya nuna muna jinya na mutum in ya yi hushi. Ya ce in kai hushi, riwayoyi sun zo da dama. Wata riwaya kai kawaici, wata riwaya in kana tsaye ne zauna, in kana zaune ne tashi ka bar wurin ne. Wata riwaya ta nuna muna in kai fushi je ka yi alwala, shiga masallaci raka'a biyu, ka yi munajati da Allah kamin ka gama dai shagalanka da Allah da zance da kake yi tsakaninka da Allah a fadarsa, sai ga ya tafiyar maka da dukkan wani damuwa da bakkan ciki. Wanga shine magunguna wanda annabin sira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nuna mana. Shi yasa mai da'awa ba a son kana fushi. Ko da dai tabi'an ɗan adam ne, ba za ka iya ka raba shi da fushi ba, musamman in an take hurma na Allah subhanahu wa ta'ala, in an take wani abu na dokar Allah. Za ka ga wani lokacin malami in zai yi bayanin abin da yake kana ganin ƙarara ganganci ne ake yi, ake take girman Allah da matsayin Allah, sai ga wurin bayani mai shin yayi hushi. Irin wannan babu laifi a ciki, saboda annabin sira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Sahabbai sun hakaito muna halinsa a ɓangare guda biyu. Wai manzon Allah mai tsauki ne, mai laushi ne. In za ka yi mu'amala da manzon Allah, za ka ji daɗin mu'amala da manzon Allah. Ko me ka yi gabar manzon Allah, yakan iya yafi maka. Amma in kana son ka ga fushin manzon Allah, take wani abu na dokar Allah, sai ka ga idanun manzon Allah ya yi ne, ya yi jazir, kuma maganganun manzon Allah yana fita da tsanani da ƙawarawa. Manzon Allah baya so. Kamar lokacin da sahabbai sun ka zamana suna tuna jahiliya, har ya kai suna fitar wa juna takobi. Manzon Allah da ya fito me ya ce? Abi da'awal jahiliyyati wa ana baina azhurikum. Mai riwaya ya ce manzon Allah yanda ya yi wannan magana yana kunshe da fushi da damuwa da ɓacin rai. Ya ce ya har wa yau maguzanci, alhalin ni manzon Allah ina tare da ku. Tun da manzon Allah ya zo da hasken musulunci, dole ne wutan maguzanci ta yi ta mutu. Amma ga Islam kuma ga gargajiya, ga Islam ga maguzanci, wani irin rayuwa ke? Bai yiwuwa, bai yiwuwa. Duk lokacin da za ka aikata abin da yake ba musulunci ba ne, to ka sani fa cewa fa sai da ka take musulunci sannan za ka aikata wannan. Musulunci bai sakaici ba. Ma farratna fil kitabi wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum wala ya'tunaka bimathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Ayoyi da yawa cikin Alkur'ani. To Allah ya sa mu dace. Na'am. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa kala rabbana, sai Annabi Musa da Haruna suka ce ya kai Ubangijinmu, inna nakhafu an yafruta alaina, mu fa muna jin tsoron fakar Fir'auna ya ɗau mummunar mataki a kanmu, au an yatgha, ko kuwa wannan saƙon da za mu kai masa ya kara masa ketar iyaka da tagawa. Suna da abu a tare da su bayan saƙon da Allah ya ba su, bai kamata su je da saƙon suna tare da shakka ba. Dole wanda ya aike su a matsayin ya sunan shi Ubangiji, to yana buƙatar duk wani abin da ya zama to kulli ne cikin saƙon dole ka warware saboda a maka bayani. Isa kai kuma kana tare da mutane aka aike ka ko aka baka sako ko wani abu, in kana shakkan wani abu, kakka yi amfani da kunya da jin nauyin mutum, ba za ka iya ka tinkare shi ka tambaye shi ba. Kaga dai Allah ya ce idhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Amma su ma suna da wani abu tare da su. Me suke tare da shi? Wani matsala wanda suna neman Allah ya warware musu. Qala rabbana inna nakhafu an yafruta alaina aw an yatgha. Mu fa muna tsoron domin ya sunan shi Annabi Musa a wannan zamanin shi da Harun babu mutane kamar su, mutanen kirki a wannan zamani, shi yasa Allah ya zaɓe su a matsayin jakadu zuwa ga Fir'auna. Sannan kuma a wannan lokaci babu mutum fajiri, kafiri, mutakabbiri wanda yana tashin anci kamar wa? Yana da runduna, kowane ɗaya daga cikin rundunan kawai ai sai ya gama da Annabi Musa da wa? Da Harun. To tun da suna da wani abu tare da su, ai dole su nuna wa Allah in akwai magani sai a yi sai a ba su. Shi suka ce rabbana innana nakhafu an yafruta alaina aw an yatgha. Sai ce
قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.
Mun san cewa wanda ya ji daɗin mulki duka, in za ka zo ka tada shi kan wannan mulki, musamman shi Fir'auna da'awar da ya yi abubuwa guda biyu ne. Mutanensa musamman Kiftawa sun ɗauke shi cewa babu wani Allah sai shi, babu wani Ubangiji sai wa? Sai shi. Shi kuma akan wannan kujera ya zauna ya gina mulkinsa.
Ana masa biyayya kai da kafa, ba wanda ke saba masa, saboda in ka saba masa inda zaka kwana ba za ka ji daɗi ba. Mun gane? Shi yasa mutum cikin irin wannan yanayi zaka zo ka fidda shi ba sauƙi ba ne, ba sauƙi ba ne kwata-kwata. Ya ji daɗin mulki, ɗayan abu biyu ne, ko ya sa a kashe ka, ko a tsare ka a sa ka cikin kurkuku ila zamanin gairu musamman, ila ajalin gairu musamman, lokacin da yake bai da abin nan. In an tsare ka an barka, ba ci maganan ka ba balle a tambaye ka. Shi dai mulkinsa yana na yana ne, yana na yana abin nan. To wannan shine abin da Annabi Musa da Harun sun ka ji tsoro, suna neman Ubangiji ya warware musu. To ga kuma jawabin da Allah ya ba su. Kala, sai Allah ya ce ma musu, la takhafa, kar ku ji tsoro, innani ma'akuma, tabbas ni Allah ina tare da ku bin, asma'u, ina jin zancensu, ina jin zancenku, wa ara, ina ganin aikinsu, ina ganin aikinku. Duk movementin yana cikin tafin hannun Allah ne, ba abin da mutum zai, la takhfa alaihi khafiya, babu abin da ke iya ɓuya wa Allah. Kaga da sun ka bayyana hanzarinsu sun samu magani, sun samu tabbas ko ba su samu ba? Me Allah ya ce musu? Kak ku ji tsoro. Uwar Annabi Musa ma me Allah ya ce mata? Kar ki ji tsoro, ko ba haka ba ne? Kuma da bata ji tsoron ba ta bi umarnin Allah, ta ci nasara ko bata ci nasara ba? Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi fala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. An mata ko ba mata ba? Annabi Musa ya dawo a hannunta har da ma tukuici, ko bai ba? Fir'auna bai yanka mata albashi ba? Har da albashi. In ka san Allah na nan kuma ka san yana dakun movementinka, to ka samu natsuwa, ka samu natsuwa. Ba abin da ɗan adam zai iya maka Ubangiji bai riga ya rubuta cikin Lauhin Mahfuz ba. Yasa barazanan mai barazana, burgan mai burga, zancen mai zance ba zai iya gayyara abin da ke cikin Lauhin Mahfuz ba, bai iya gayyara. To wannan yaƙini shi ake son dukkan musulmi ya samu tare da shi. Ka samu wannan confidence ga Ubangiji. Wannan shine husnul dhanni bi rabbik, kyakkyawan zato ga Ubangijinka. Ko menene mutum zai firgitar da kai, ya razanar da kai, ya tsoratar da kai, tun da ka san bai mallakarsa, shakur minka, kwatar da hankalinka. Me Allah ya ce ma Annabi Musa? La takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara, ina jin zancenku, ina jin zancensu. Malumman tafsiri suka ce Allah bai ce innani ma'akuma asma'u qawlakuma wa arakuma ba, saboda kasancewa da abun zatuttukanku da movementinku da harakatinku da sakanatinku da tasu duk yana idon Allah ne. Allah na gani. Shi yasa ya ce asma'u wa ara, ina jin zancensu, ina jin taku, ina ganin aikinsu, ina ganin aikinku. Na'am.
فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى.
Ai muna da sani cewa Ubangiji in ya baka kariya to shi kenan, ko Ubangiji in ya aike ka to za ka je ka dawo lamin lafiya, ba abin da zai faru. Duba, Allah ya ba dukkan manzannin shi kariya. Ya ce kataballahu la'aglibanna ana wa rusuli walaƙad sabakat kalimatuna li'ibadina al-mursalin. Sai ce mi? Eh? Eh?
Wa innahum lahumul mansurun. Sai ce wa inna jundana lahumul ghalibun. Wa inna jundana lahumul ghalibun. Yanda Allah ya ba manzannai da annabawa kariya, duk wanda sun ka riƙa sakonsu, kai ma kana da wannan kariya.
Na'am, haka yake.
Duk wanda ya riƙa wannan sako, kai ma kana da wannan kariya, sai dai in ba da kyakkyawan manufa kake yi ba. Su annabawa da manzannai suna da tabbasin cewa da ikhlasi suke yi, amma waɗanda sun ka gaje su a baya ba su da wannan tabbas, sai dai in Allah ya sinkayo tun sama, ya sinkayi zuciyarka, ya gano cewa don shi kake yi, sai Allah ya baka cikakken kariya.
Haka yake.
An buga a buga a buga, sai dai gani, gani nan bari nan, inda an ka gani ka wurin za baka, saboda Allah ya baka cikakken kariya.
Haka yake. Na'am.
Shi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa'atiyahu, ku je ma fir'auna, faƙula, ku ce masa, inna rasula rabbik, lalle mu jakadu ne daga Ubangijinka, fa arsil ma'ana bani Isra'il, ya ce ka sako mana bani Isra'il su kasance tare da mu.
Na'am.
Kwata-kwata ba mu sun suna tare da kai, saboda hanyar da kake ba hanyar gaskiya ba.
Masha Allah. Haka yake.
Malumma suka ce mai yasa Annabi Musa da annabi Harun ba su ce arsil ma'ana bani Isra'il wal qibtiyin ba?
Na'am.
Domin ai garin Masar kiftawa ne dawa da bani Isra'il. Malumma suka ce na farko saboda bani Isra'il su ne mutanen Annabi Musa. Na biyu kuma bani Isra'il suna huskantan ƙalubale da azaba a wurin wa? Fir'auna. Sannan na uku kuma kiftawa sun ba da cikakken haɗin kai gawa ga fir'auna. Cikakken haɗin kai, wanda ya ba mutum cikakken haɗin kai ba fa sauƙi ba ne ka iya kai ne ka canza shi, sai dai a hankali. To wannan ya sa shi abin da yake so a sako masa mai bani Isra'il ba don komar ba, saboda azabtar da su da fir'auna ke yi.
Na'am.
Azabtar da su da fir'auna ke yi. Amma su kiftawa za su gano cewa fir'auna makareci ne kuma zai hallakar da su lokacin da za a je filin keke da keke.
Na'am.
Sun gano.
Haka yake.
Kuma haka bai faru ba?
Ya faru kuma Ƙwarai kuwa.
Ya faru. Ya faru kamar yadda yake za mu zo mu karanta gaba.
Na'am.
Na'am. Zai ce me? Wala tu'adhibuhum, ya ce kar ka azabtar da su. Dama azabtar da su yake yi. Kad ji'inaka bi ayatin min rabbika, lalle mun zo maka da mu'jiza min rabbika, daga Ubangijinka, shine hujjoji wanda suke nuna gaskiyan abin da mun ka zo maka da shi.
Na'am.
Wassalamu ala man ittaba al-huda, aminci ya tabbata ga dukkan wanda ya bi shari'a. Malam ya ce wannan sun yi naka mai sanda ne ga fir'auna. Matsayin fir'auna bai yiwuwa ka kalli tsabar shi ka yi masa mukhataba cewa in ka bi Allah to ka tsira, sai dai ka yi magana ta bakin faɗi ko ya menene kuke cewa ka indirect, ka ce wassalamu ala man ittaba al-huda. Ai kaga ka ce aminci ya tabbata ga dukkan wanda, amma gabar wa suke? Gabar fir'auna. Wa suke nufi farkon karo? Fir'auna ko? Amma ba su je directly suna bashi wannan magana ba, saboda matsayinsa yana ganin cewa maganganun akwai reni a ciki.
Na'am.
Sai suka ce wassalamu ala man ittaba al-huda. Wannan ma shine risala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya tabbata cikin Sahih Bukhari, hadithin Anas bin Malik. Mun gane lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haiki ɗaya daga cikin sahabi, ana kiran shi Dihyatu ibn Khalifat al-Kalbi. Manzon Allah ya aike shi zuwa ga malikin Rum, shine Herakl. Wasikar da ya bashi, bayan da ya ce Bismillahir rahmanir rahim, sai ya ce masa aslim taslam yu'tika Allahu ajraka marratayn.
Allahu akbar.
Bayan wannan sai ya karanta fadar Allah: kul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'an wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimin.
Da manzon Allah ya kai wannan gaba sai ya ce wassalamu ala man ittaba'al huda, aminci ya tabbata ga wanda ya bi shari'a. Mun gane? To shine maluma suke cewa shi Herakl duk wani wasikar da manzon Allah ya aika ma manya-manyan abin nan, Kaisar shugabar Masar da kuma shugaban Habasha Najashi, da wasu wasikun da manzon Allah ya aika, babu wanda ya yi magana mai kyau kamar wa? Kamar Herakl. Shi ya amince har ya faɗa wa jakadar da manzon Allah ya aika, ya ce in dai wannan abin da ka faɗa haka ne, to wannan manzon nan ya zo da gaskiya, amma ni ba zan karɓi musulunci, na yadda da manzancinsa, amma ba zan bi addininsa ba saboda mutanina da kuma tsoron kar wannan mulki ya fita hannuna. Kaga ya yi khasara ko bai khasara ba? Ya bi duniya ya abin. Yau ina kai ina mulkin, ina kai yau ina mulkin, sai dai tarihi. To dole mutum ya dinga auna abubuwa. Abin da zai amfane ka duniya da lahira shine abin da ya kamata ka sa shi gaba. Amma duk abin da yake da wa'adi zai ƙare, to kar ka yadda ka ɓata addininka saboda duniyar wani. Kai saboda duniyar kama kar ka ɓata addininka don duniyar ka, balle duniyar wa. Har wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana cewa inna asharran nasi manzilatan yawm al-qiyama man yudhhibu dinahu li dunya ghairihi. Yana daga cikin mafi sharrin mutane a ranar tashin alkiyama wanda zai tafiyar da addininsa don duniyar waninsa. To wannan a sharrin nasu manzilatan kenan yawm alkiyama. Kakka yadda dan siyasar wani ya samu mulki, MP, assemblyman, ko shugabar kasa ko mataimakinsa ko ministerial post ko wani dai kamfanin wani ya hana ka kai ka yi ma Allah bauta, ko ka ki sallah cikin jama'a saboda duniyar wani ko wani abu makamancin haka. Wannan akul wannan kuma shine abin da ke da yawa, ko ba haka ba ne? Wani ma saboda 10 cedis wallahi ya rasa sallan jama'a. 10 cedis kawai, haba, wani ma 1 million ya bashi. Shi sa wannan kira muke yi ga jama'a don Allah, siyasar mai siyasa batunsa ne. In za ka shiga cikin fannin siyasa ka shiga, amma ka ajiye addininka gaba. Mun gane? Kaman antivirus, in ka sa shi cikin mashinka ko duk wani abin da ya zamanto zai kawo barazana ga wannan mashin ko ga wannan abin nan, wannan antivirus ya yake su ko ba zai yake su ba? Ya yake shi ko ba zai yake su ba? To kai kuma kana tafiya, duk abin da kake aikatawa kake ganin cewa wannan abin zai ci karo da addininka, to dole ka yi ka ajiye abin nan ka yi addininka. Saboda neman duniya ba shine neman lahira ba. Gina duniyar wani bai gwada cewa kai za ka samu duniyar. Kai gina duniyar kama fafatukar neman duniya ba ka da tabbacin samuwar duniya, sai in Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara maka. In ka samu ma, to kana cikin hali wanda yake sai dai Allah zai iya fidda kai. Mun gane? Musamman wannan lokaci, duk waɗanda suka samu dukiya na halali, wallahi tallahi suna cikin matuƙar hatari, suna cikin matuƙar ƙalubale, balle ma waɗanda suke tara dukiya ta hanyar haramu. Kuma waɗanda bincike ya nuna cewa waɗanda suke tara dukiya ta hanyar haramu 80% ne ko zuwa 90% out of 100%. Only 10% ne ko 15 to 20% ne waɗanda suke tara dukiyansu suke taka tsantsan. Wani lokacin kaga sana'arsa babu laifi, da ka zo Allah ya albarkace shi, amma wallahi daga safe zuwa yamma duk haramu yake ci. Ya yi ƙarya, ya damfari mutum, in tela ne ba gaskiya, ya yi saba alkawari, ya karɓi kuɗin da yake bai kamata, ya fi ƙarfin hakkinsa, in fitin ne, in kaza ne, in kaza ne, duk zalunci ne. Zahirin aikin halali ne, amma wanda ke tafiyar da aikin yana tarawa kansa menene? Haramu ne. To balle ma yanzu 'yan sakawa ai su suka fi yawa, ko ba ka ba? Yanzu ma abin ya tashi ga sakawa ya zo ga me? Tsafi ne ake zuwa cin maganin kuɗi.
Amma sai aka fake mawa sakawa, sawa'un wannan ne ko wancan ne, wannan bala'i ne kuma hallaka ne. Allah mana kariya kuma ya kare abin da muke haifa. Na'am.
إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, inna lalle musu Allah kad uhiya ilaina, lalle an yi mana wahayi, annal azaba, cewa lalle azaba alaman kazzaba ya tabbata akan wanda ya ƙaryatar da manzo ne da bakansa da bakinsa, wata walla ya kuma ba da baya da aikinsa. Ya ƙaryatar, ya ce manzon ga maƙaryaci ne, wata walla kuma ya ba da baya, bai ba da haɗin kai ya saurari saƙon Allah ba. Abu biyu ne, ka ƙaryatar da baka, ku je ku ba mutane wuri maƙaryatan banza. Duk wanda ya ƙaryatar da mai da'awa ya tabbatar ya ƙaryatar da manzo ne. Duk wanda ya ƙaryatar da manzo ya ƙaryatar da Allah ne. Kaga wannan yana da bala'i ko? Eh? Yana da matuƙar bala'i. To Allah mana kariya. Na'am.
قال فمن ربكما يا موسى؟
Qala, sai Fir'auna ya ce, faman rabbukuma ya Musa? Ai can sun masa bayani ko? Suka kira sunarwa Ubangiji, me suka ce? Anna rasula rabbika. To ashe yana kan Fir'auna bai manta ba, yana son bakinsu ya sauka ne, yana da tambayan da zai musu. Wannan tambaya shine, kala sai Fir'auna ya ce musu, faman rabbukuma ya Musa, waye ubangijin kunnan ya ku Annabi Musa, ya kai Annabi Musa? Malumma suka ce wannan magana da ya faɗa barazana ne. Me yasa ya zamanto barazana? Saboda ya cika ba mutanensa baki cewa shi Ubangiji ne, ana rabbukumul ala. Kuma ga wasu kuma sun zo da wani sako cewa daga wannan saƙon nan ya fito ne daga ubangijin wa? Fir'auna. Kamar mutane sun dimauce, kamar akwai cin karo tsakanin maganar da Fir'auna ya nuna musu da inda ya ɗora su da kuma saƙon wa? Sakon Annabi Musa. Kai ka ce kai ne ubangijin nan, sannan shi kuma ya zo ya ce wannan sako ne daga ubangijin shi. To yana buƙatar Fir'auna ya barazana, ya tambaya don ya ba da tsoro. Famar rabbukuma ya Musa? Yana dubar cewa in yayi wannan tambaya ya kushe Annabi Musa. Bai san Annabi Musa da Harun sun zo da kominsu, sun package kominsu ne suka zo da shi ba. Duk tambayan da za ka yi suna da jawabin da za su baka. Me ya ce musu?
قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى.
Kaga nan bai ce kala ba, saboda zancen directly ne tuwa da Annabi Musa. Ya ce kala famar rabbukuma ya Musa. Kala sai Annabi Musa ya ce, bai ce kala da shi da Annabi Harun sun faɗa ba. Rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in, Ubangijinmu shine wanda ya ba dukkan komar khalqahu, shine tsari na halittansa. Ubangijinmu nan shine wanda ya ba dukkan komar tsari na halitta. Thumma hada, sannan kuma ya shiryar. Malumma suka ce abin da ake nufi da a'ta kulla shay'in khalqahu shine halittun Ubangiji suna da yawa. Akwai mutane, akwai aljanu, ko akwai mala'iku, akwai dabbobi. Dabbobin ma kala kala ne, akwai na ruwa, akwai na tsarari. Sannan kuma ga ɗiyan itacuna, ko akwai waɗanda suke kwanci, akwai waɗanda suke tsaye, akwai waɗanda suke ɗiya, akwai waɗanda suke gashi nan dai daban-daban, akwai waɗanda sama suke tsira, akwai wanda kuma kasa suke me suke tsira. To halittan Ubangiji suna kuma kowane halitta Ubangiji ya halitta shi ne bisa tsari wanda ya dace da shi. Mutum da Allah zai kera mutum sai ya yi ka ga kai, kan kuma yana kunshe da abubuwa daban-daban, sannan ga ƙirji, ga ciki, sannan ga katara, ga gwiwa ya yi joint wurin, sannan kuma ga mi kafa, sannan kuma ga tafin kafa.
Ubangiji ya yi. Ina labarin da ce kunnin Ubangiji ya yi ɗaya ne, da abin za ga tsarin mutum. Da ce ido ɗaya ne, da ya ga tsarin mutum. Mun gane? Sannan da ce Ubangiji ya yi maza ba su da gemu, da ya za ga tsarin abin huskar na mace da namiji. In ka koma kan kunni kawai, in za ka kalli kunni kawai, aya ce min ayatin lahi. Ubangiji ya yi na'ura cikin kunni wanda mutum yana jin me? Yana jin me? Yana jin maganganu. Yakan iya bambanta magana mai kyau da mara kyau, maganar da yake so da wanda baya so. Yana iya bambanta cin mutunci da kuma nasiha. Duka sakamakon me? Na'ura da Allah ya yi cikin abin nan. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya san cewa akwai rami. Ka duba nan, nan kunnin kanga da Allah ba ga Ubangiji ya yi wani abu ya ɗan leko ba. Mun san hikimar abin da ya sa yana tare abubuwa wanda ba zai kai cuta cikin ramin mai ba, kunnin ba. Shi yasa za ka ga su da yawa in ya kai wata, ka samu tushu ka sa kunninka cikin ramummukan kunninka, sai ka fito da datti. Ko me ya protect wa'annan dattin har ya tsaya daga kunni bai kai ga abin nan ba? Domin inda ce wannan datti na wata ɗaya zai kai ga na'uran kunni, da bala'i ne, da bala'i ne. To rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Mu kalli ido, da ce Allah bai yi ma ido murfi ba ne, da idon kowa bai kai wata, idon kowa sai ya fashe. Wannan murfin garkuwa ce, gashin kuma da aka yi ma wannan shi ma garkuwa ce. Shi yasa Allah ya haramta mata su bar fidda wannan giran ne. Saboda me? Wai saboda ado ko wani haramu ne. In kin yi haka, kin canza halittan Allah, kuma wannan ido naki zai dinga fuskantar wani barazana. Fidda na Allah, sana bature, wallahi sai kin gami barazana. Karshe ma kansa ke kama idon sunna, amma ba su yi mai ba, har wa yau ba su ankara ba. Wani hatta wannan gashin da ke kan nan, wallahi suna abin nan. Allah kawai ya san wannan gashi irin protection da ke ciki dangane ga abin da ya shafi, kuma da irin kawa da ce mutum ya kwashe wannan, wallahi in ka gan shi ya zama mata kamar wani ka kama tobi. Amma in ka duba ka ce wannan ma wani matsayi yake ciki a fuskar mutum. In kana son ka san matsayin shi, haske, sai ka gane matsayin shi, ko ba ka ba ne? Sai ka gane matsayin shi. To she Annabi Musa ya jawo hankalin Fir'auna, Ubangiji na shine allazi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Ka duba rakumi, Allah ya yi rakumi mai tsawon kafa ne, da yi shi mai tsawon kafa, kuma rakumi baya ci da kafarsa, domin kafan baya na rakumi shine hannunsa, na gaba shine kafafunsa. Mun gane tsarin da Allah yake na halittansa. Da ce Ubangiji bai yi marakumi dogon abin nan ba, da bakinsa ba zai kai ƙasa har ya ci abinci ba. Da an kai masa tsawon kafa, sai aka yi masa kuma tsawon mai wuya. Rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Da Allah ya halicci rakumi, ya halicci rakumi ne zai ɗauki nauyi da wahala da gajiya. Mun gane, zai iya ɗauki mutum daga wata kasa zuwa ga wata kasa. Wannan shine abubuwa na tafiye-tafiyensu a zamaninsu, wanda ba su da wani abin da ke iya ɗaukansu. Wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shaqqil anfus inna rabbakum la ra'ufur rahim. Wal khayla wal bighara wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Mun gane, sai Allah ya yi ma rakumi extra tank cikin abin nan, saboda yakan iya ɗauki kaya, zai tafiya ne kan sahara, bai kusa da ruwa, kuma rakumi yana buƙatar kowane lokaci yana sha. Tank biyu ke cikin rakumi. Tank guda wanda yana zuwa direct zuwa ga inda zai kashe marakumi kishi.
Sannan tank kuma reserve tank ne, wanda in ruwan tank ɗayan in ya gama, akwai pipe da Allah ya yake kulluwa zuwa ga main tank nan, ya divert wannan ruwan ne ya shiga wurin nan, sannan ya fara amfani da shi, yana kashe wa kansa kishi, yana kashe wa kansa. Shi yasa wani lokaci matafiya in sun rashi ruwa suka iya cikin rakumansu su kashe ɗaya, su tsoki ɗaya, saboda su bara abin nan su yi amfani da ruwan nan. Wannan duka hikima ne, yana daga cikin abubuwan da Annabi Musa ya shirya gabarwa gabar Fir'auna. Na'am.
قال فما بال القرون الأولى.
To kaga nan har wa yau Fir'auna yana son ya divert maganan ko ya ga ya tambaya an ba shi jawabi, bai da kuma abin da zai faɗa. Yanzu yana son a tashi daga maganar da ake yi ya koma da Annabi Musa back to me. Ya ce fama balul qurun, ina son ka bani labarin mutanen jiya, su Annabi Nuhu, su Annabi Adam, su Adawa, su Samudawa, su kaza. To dama a wannan lokaci ba riga an saukar ma Annabi Musa a Taura ba, mun gane, ba a ba shi tarihin wani annabi ba. Shi yasa jawabinsa me ya ce?
قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى.
Sai Annabi Musa ya ce ilmuha, sanin tarihin magabata, inda rabbi, yana wurin Ubangiji na kawai shi ya sani, fi kitabu, kuma yana cikin Lauhil Mahfuz. Ni kuma ba a bar na hango na kalli Lauhil Mahfuz ba, balle in baka me dama abin da baka sani baka ce baka yi me ba. Wannan Annabi Musa ya tsaya nan ga Allah ya ne, bai yadda ya tsallake ba. Ba kamar mu ba ne mutum ya dinga fafatuka yana son ya yi amfani da logic ko ya amfani da abubuwa ya iya ba da wani fatawa wanda ya shafi kalami. Mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, ai mai tambaya ya fi sanin ranar tashin alkiyama sama da wanda ake tambaya, saboda duk sako in zai zo wurina ta hanyar wa yake? Allamahu shadidul quwa, allamahu shadidul quwa. Shi yasa ya ɗauki ilimi kawai ya bawa. Yas'alunaka anir ruhu, mai manzo Allah ya ce? Kulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Rai al'amarin Ubangiji ne, ba a ba ku wani abu na ilimi ba sai ɗan kaɗan. Mun gane. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, kul fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha. Ai matuƙar sanin ilimin wurin Allah ne, ba wanda ya sani. Annabawa ke mu ma abin da ya kamata mu dinga tsayawa, abin da baka sani ba ban sani ba. Nisful ilmi qawlu la adri. Na'am. Sai ce mi la yadhillu rabbi wa la yansa, Ubangiji na ba jahili ba ne, ay la yajhalu al-ashya'a ba'da ilmi, baya jahiltan abubuwa bayan ya sani, wala yansa, kuma ubangijin na baya mantuwa. La yadhillu rabbi wala yansa, baya jahiltan abu bayan ilimi, yana da iliminsa. Ubangiji ba haka ba ne. Kai ne in ka san abu, sakamakon mantuwa da damuwa da kunci da ciwo yakan iya bar wannan abin ma ka zo ka yi ne ka rasa su. Amma Ubangiji, al'ilmu sifatun zat, sifa zatiyya lillahi subhanahu wa ta'ala. Ilimi sifa ce na zati na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shi yasa bai taɓa rabuwa da Ubangiji ya tarfata aini. Wala yansa, Ubangiji kuma baya mantuwa, bai yin wani abu ya manta. Amma banda Ubangiji kowa na mantuwa. Hatta manzon Allah, fadar Allah da ya ce wai sanuqri'uka falatansa, malumma suka ce mafhumin aya tadullu ala anna nabi yansa. Mun gane, domin dai mantukin ayan Allah ya ce za mu karantar da kai ba za ka manta ba. Mafhumin kuma fa malumma suka ce yana nuna cewa ashe wanda aka ce za mu sanar da kai ba za ka manta ba, yana gwada cewa dama tabi'arsa ɗan mai mantuwa ne. Manzon Allah da kansa ya tabbatar, ya ce innama ana basharun, hadithi ne yana cikin Sahih Muslim, Manzon Allah ce innama ana basharun an sa kamatan sau, ya ce ni wani mutum ne kamar ku, ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa, sallallahu alaihi wasallam. Malum suka ce babu cin karo tsakanin wannan hadisi da wanga aya da cewa sanukuruka falatansa. Abinda ake nufi sanukuruka falatansa fi ma ya khussul wahyi, cikin abin da ya keɓanci wahayi. Amma fi ma huwa tabi'a lil bashariyya fa inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yansa fi ba'd al ahyan, faqad warada fiha riwayat kathira أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بالناس صلاة الظهر فصلى ركعتين، أليس كذلك؟ Manzon Allah ya yi sallah da mutane sallah a zafar, shi ya sallah nawa? Raka'a biyu. Bayan da aka idar, sahabbai suka je suka ce manzon Allah, an mana rahusa ne ko dai mantuwa ne? Manzon Allah ya ce ba rangwami da aka yi kuma ba a manta ba. Sai sahabbai suka ce tabbas manzon Allah an manta saboda raka'a biyu kai ne kai. Manzon Allah ya nemi confirmation a wurin wasu ɗaiɗaikun sahabbai, an ka tabbatar lalle raka'a biyu ne. Manzon Allah ya ce to a koma a ɗora raka'a biyu akan wannan raka'a. Yana gwada manzon Allah yana mantuwa ko baya mantuwa? Yana mantuwa, amma cikin abin da ya shafi wahayi manzon Allah baya mantuwa har abada. Mun gane? Allah ya samu dace. Na'am.
الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى.
Na'am, har wa yau Annabi Musa yana nuna ma Fir'auna siffan Ubangijinsa da ya tambaya, qala faman rabbukuma ya Musa? Sai ce allazi ja'ala lakumul arda mahdan, shine wanda ya sanya muku kasa mahadan a shimfiɗe. Kasa ba wai yana tsere a haka ba wanda ba za ku yi tafiya ba, a'a, Ubangiji ya kwantar da kasa ne yana nan shimfiɗe. Wa salaka lakum fiha subula, sannan Ubangiji ya samar muku subulan, hanyoyi, fiha, a cikin wannan kasa. An samar muku in cikin ruwa ne akwai hanyar jirgin ruwa, ko in cikin tsalari ne an samar muku hanyoyi daban-daban, ga hanyar mota, ga hanyar kuma mai jirgin kasa ko. Sannan a sama ma Ubangiji ya samar mana ne hanyoyi na jirgin mai. To wannan duka kudura ce na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anzala minas sama'i ma'an, Ubangiji na kuma shine wanda ya samar mana da ruwa minas sama'i, daga girgije. Fa akhrajna bihi azwajan, sai mun ka fidda azwajan, nau'uka daban-daban, bihi, da shi wannan ruwan nan, min nabatin, na tsirrai, shatta, kala daban-daban. Mun gane? In ba a ruwa, in Ubangiji bai tsaukar da ruwa ba, to wannan shekara sai an yi yunwa, ko ba haka ba ne? Ashe sauko da ruwa daga sama yana kawo manoma kowa ya shiga daji yana ne, wanda ana tsammanin bayan wata 6 zuwa shekara za a girbi abin da aka yi ne an ka shuka, a dinga ci kuma sai kuma wani lokacin kuma daban. To Allah ne subhanahu wa ta'ala ya saukar da ya shimfiɗa kasan wanda ke iya karɓan dukkan shuki da kuke yi, in ka dasa zai shuku. Sannan kuma bayan wannan shine wanda ya tsaukar mana ne da ruwa daga sama wanda muna amfani da shi. Mun gane? Sa'annan kuma ya fidda muna tsirrai daban-daban, nau'uka ne daban-daban. Akwai wanda akwai rogo, akwai bodiye, ko ba ka ba ne? Akwai ayaba, akwai gyada, akwai wake, akwai kwaluru, ga su nan dai daban-daban. Sannan in ka zo kuma kan kayan marmaro, akwai apple ko akwai inabi, akwai dabino, akwai gwabe, akwai lemu. Lemun ma akwai na tsami, akwai na zaki. Wannan duka suna tsira ne sakamakon ruwan da Allah ke saukar da shi daga girgije. Shine Annabi Musa ke son ya buɗe kwakwalwan Fir'auna da wannan sako. Na'am.
كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Malumman tafsiri sun ce wagga aya, allazi ja'ala lakumul arda mahdan wa salaka lakum fiha subulan wa anzala minas sama'i ma'an, daga nan suka ce wannan zancen Annabi Musa ne. Amma fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta, suka ce wannan zancen Allah ne. Mun gane? Saboda da aka kai wurin da Annabi Musa, allazi ja'ala lakumul arda mahdan wa salaka lakum fiha subulan wa anzala minas sama'i ma'an, wannan zance waye? Amma bayan wannan sai Allah ya ce fa akhrajna bihi azwajan, sai musu Allah mun ka fidda nau'uka daban-daban min nabatin, na tsirrai, shatta, kaloli daban-daban. Akwai ja, akwai baki, akwai green, akwai fari, akwai kaloli ne daban-daban. Sannan akwai mai zaki, akwai mai tsami, akwai mai daci, ba haka ba ne? Duka Allah ne subhanahu wa ta'ala ya wannan. Wasu maluman tafsiri suka ce a dukka zancen Annabi Musa ne. Mun gane? Saboda nan da Annabi Musa ya ce fa akhrajna bihi azwajan, ai ba yana magana ba ne bisa kansa, sako ne na Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Kuma yanda Allah ya bashi saƙon haka ya ne ya deliver din saƙon. Shi yasa zancen duka na waye? Na Annabi Musa ne. Na'am. Kulu, sai Allah ya ce ku ci, war'au an'amakum, ku kiwaci dabbobinku da wa'annan. Za ka ga in ka girbi shinkafa, in ka bubbuga ka fidda abin nan, shi wannan totun shinkafan da abin nan, ai abincin waye? Rakunma suna ci ko dabbobi suna ci. In matsara, in an fidda totun ganyen shin nan, dabbobi ba sa ci? Suna ci. To Ubangiji ya yi haka ne saboda ku ku yi amfani da abin da mun ka kaddara ku yi amfani da su. Sannan saura kuma na waye? Na dabbobi ne, su ma su dinga amfani da shi. Na'am. Sai ya ce inna fi zalika, lalle cikin wannan, la'ayatin, akwai ayoyi da izina, li'ulil nuha. Ba kowa ke ganowa ba sai masu hankali. Masu hankali da tunani suke gano cewa wannan abin da ya gudana ba wanda ke iya yi, kuma ba wanda ke da kudura da zai iya tsamar da wannan sai kudurar Allah da kuma ikonsa subhanahu wa ta'ala. Mun gane? Amma har wa yau mutane nawa ne sun ka hangu ya ajiye shinkafa a gabarsa zai ci, bayan matarsa ta yi ma shinkafar haɗi, an kawo an dafa ko an haɗa masa gishiri da ruwa, ba haka ba ne? Gishirin halittan waye? Shinkafar da kansa halittan waye? Ruwan da ka dafa shinkafar halittan waye? Waye taɓa ɗaukan darasi akan wannan? Wutan da wannan ya dafa wannan abincin, waye halicci wutan? Sannan soyayyen da aka yi, tamantosin, wa ya halicci tamantosin? Magin, wa ya halicci magin? Karamfanan da aka kara, daddawan, duk wa ya halicce su? Kazan da ka yanka ko naman shanu ko na rago da ka yi amfani da shi an ka hada, waye? Taliyan nan waye? Alkaman da ka hada, saladi da aka hada da abubuwa, albasa da kaza da ganyen, waye halicce su? Don Allah, akwai wani magidanci da ya ajiye wannan abinci a gabansa ya dinga ƙirga ni'imar Allah ya ce alhamdulillahi? Mutane nawa ne ma in sun ci sun kare, ba wanda ke tunawa da Allah ya ce alhamdulillahi alladhi at'amani wa sakani min ghairi hawlin minni wala quwwa. Wa ke faɗar wannan abu? Alhalin kuma wannan shine addu'a bayan mutum yayi ya gama cin abinci. In zaka ci abinci ka ce bismillah. Wani ma in ya ajiye ma subhanallahi, yana cin uban bismillah ne. In ya gama kuma wani ma ya ce Russia, ko ba ka ba ne? In ya tuna da wani shakki da yake kwaikwayonsa sai ya buga sunansa. Don Allah, shi wanda ka kira shi yake American ko wani shaki yake wani garin nan, don Allah ya san wannan ni'ima da Allah ya baka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wayi gari wata 2 ba a sa wuta a gidarsa ba. Wani ranar yunwa ya yi yunwa, yunwa ya yi yunwa. Manzon Allah ya tambayi matarsa, dukka akwai abinci? Suka ce wallahi ba shi, ko dabino ɗaya Nana Aisha ce manzon Allah yau ko dabino ɗaya ba shi gida. Manzon Allah ya rasa yadda zai yi, sai ya fito bakin ƙofa yana tsaye. Can sai ga Abubakar kuma ya fito. Mun gane? Sai Abubakar ya yi ma manzon Allah sallama, ya ce manzon Allah ya ce lafiya? Ya ce ma manzon Allah yunwa. Ya ce ya Abubakar, na rantse da wanda raina ke hannunsa, abin da ya fito da kai sai ya fito da ni. Amma ka san Abu Ayyub al-Ansari, tun da muka zo Madina ya ba mu masauki, tun da muka bari abu mu kai masa ziyara ba, mu je masa ziyara. Sai aka je masa ziyara, an je ma ya je gona baya ne. Matarsa ta ba su nono suka sha, ta bi tsawon mijinta kirawo shi, ka yi fa baki, bakin da yake ba a taɓa yin wannan baki ba. Ya ce sai na tabbatar ba wanda ya zo sai manzan Allah. Da ya zo tun bai kai gida ba, sai ya je cikin garkinsa ya fidda ɗan maraki ya yanka, ya babbaka, ya gasa, ya ajiye kan teburi. An ka kawo kuma nono aka ajiye, ana ci ana sha. Da aka kai ƙarshe manzon Allah ya ce mas Abubakar, ya ce na rantse da Allah wannan ni'ima sai an tambaye mu. Shi Allah ya sauko da aya, thumma la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Wannan ni'ima sai an tambaye mu. To kai ka ji yunwa, Allah ya baka kuɗi ne ya sa hannunka kai amfani da shi ka so abinci. Ka taba gode wa Allah? Ka taba cewa kai da iyalanka ku yi wa Allah godiya? Waye wanga duka Allah ya maka? Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kulu war'au an'amakum inna fi dhalika laayatin liulil nuha. Ashe waɗanda ba su gode ma wa'an gani imomi mahaukata ne ko dai masu hankali ne? Mahaukata ne. Domin Allah ya rufe masu godiya ga masu hankali. Na'am. Ina ga lokaci ya yi, za mu yi birki a nan. Abinda mun ka faɗa kanan mun kai daidai, Allah ka ba mu ladarsa, wanda mun kai kuskure muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gafara. Akwai minti 4. Na'am.
Inda Annabi Fir'auna ya tambaye su Annabi Musa, qala faman rabbukuma ya Musa. Wanga aya yana tabbatarwa kenan lokacin da Fir'auna yayi da'awar uluhiyya da rububiyya duka bai san Allah ba ne. Don saboda cikin munajat tsakanin shi tambaye su wane ne ubangiji. Shin ayan ga yana gwadawa Fir'auna bai san Allah ba ne lokacin da yayi da'awar rububiyya?
A ya san Allah, ya san Allah.
Ya san Allah.
Mun zo mu karanta ayoyi next week insha Allah, kan shi za mu tashi. Ayoyin da ke gwada cewa duk abin da ke gudana Fir'auna ya sani. A son mulki ne dai kawai ya ɗauke shi. Amma kaka manta na yi wani bayani cewa Fir'auna ya ga cewa ya yi haka ne saboda ya divert hankalin mutane. Ya faɗi wa al'ummarsa shi Ubangiji ne. Ga shi kuma Annabi Musa ya zo ya nuna masa wanda ya aiko mu shine ma Ubangiji, alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Kaga in ba yayi wannan tambaya na burga ba, mutanensa sun kushe shi. Sai yasa ya ce qala faman rabbukuma ya Musa, waye ubangijin kunnan ya kai Annabi Musa? Yana ganin mutanen sun ce a ai mu mun san shine Ubangijinmu, to wani kuma Ubangiji ne? To in ba a ji wannan magana a bakin Fir'auna ba sun kushe shi. Dole ya faɗi wannan magana. Mun gane? Yana duban kaman ba su da jawabin da za su, da suka ba shi jawabi, ya ga in zai ci gaba da wannan abin nan al'ummansa sun gano ko ba sa ganowa, sai koma back to can. Kala fa ma balul qurunil qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadillu rabbi wala yansa. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Allah shi saka. Amin. Tambaya ta shi ne Suratul Qasas. Lokacin da shi mutumin da Allah ya turo shi ma Annabi Musa cewa ƙasar Misira abin nan ana neman shi a kashe shi. Lokacin da ya fita Bani Isra'ila.
Lokacin yana ne
Annabi aka sallama yas'a da ya fita ganin abin da zuwa Madiyan.
Madiyan.
Wannan nake so in gano shi Shu'aib. Annabi Shu'aib da ake nufi ko wani Shu'aib daban ne?
Wannan mas'ala ce da yake malumma sun kare juna ilimi a kansa. Wasu na ganin cewa ba shi ba ne Shu'aibun. Mun gane, amma wasahihu annahu hu. Zance mafi inganci shine wannan.
Shi ne wannan Shu'aib.
Shine Annabi Shu'aibun. Wasu haka suke gani, amma wasahihu sahihi shine Mun gane?
Shi kana batun girmama mutane kamar yadda ka ja kan ya ce mutane su zama su ba su sauƙi. To malam, daga cikin girmama kamar shugaba hakan ga, shi shugaba ya shigo wurin shi aka tashi aka tsaya. Ya hukuncin shi?
Malam ya yi tambaya ya ce mun yi magana batun a sauke mutane masaukinsu. To kamar ana zamanin ne shi babba ya shigo shi aka tashi aka tsaya masa. Wannan tashi a tsaya saboda girmamawa ga babba, wannan haramu ne. Haramu ne a wannan addini. Kowaye komin girman mai shi ba a tashi, ba a tashi a tsaya ma babba. Mun gane abin guda biyu ne, akwai alqiyamu lahu wal qiyamu ilaihi. Dalilan sun zo kashi biyu ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada cikin hadithin Ali ibn Abi Talib, man sarrahu an yatamathala an-nasu lahu qiwaman falyatabawwa maqadahu minan nar. Duk wanda zai murnata shi in ya shigo wuri mutane su tsaya masa tsaya, to ya tattali kujeransa cikin wuta. Kujeransa cikin wuta. Shi yasa kar ka yadda komin girmanka a tashi a tsaya maka. In kai haka da kai da waɗanda suka yi duka ku tattali kujerunku cikin wutan jahannama. Kuma a tashi a tsaya maka a mahangan shari'a ba shine girmamawa ba. Mun gane? Amma akwai alqiyamu ilaihi, a tashi zuwa ga wanda ke zuwa, babba ne kowaye, don a tarbe shi. Wannan shine wanda manzon Allah ya ce ma mutanen Sa'ad bin Mu'adh, ya ce kumu ila sayyid, ku tashi don tarbon mutumin ku. Masalan babba na zuwa ne, ina zamne haka, sai na tashi na taka ɗaya, biyu, uku, sai muka haɗu. Shi ma dama yana zuwa ne, shi muka haɗu, sai na tarbo shi, na zo na bashi zama. Wannan na yi daidai, kuma na ajiye shi mahaji da ya fi dacewa. Saboda Sa'ad bin Mu'az, manzo Allah ce kumu ila, saboda shine shugabar mutanensa. Daga cikin girmama shi, ku je ku tarbo shi, ku zo ku bashi mazauni. Musamman ma Sa'ad bin Mu'az, an je yaki ne, ya ji ciwo, kuma daga wannan yaki kuma aka ce kar a je gida, a kuma wuce Bani Quraiza. Shi yasa duk wanda ya je wannan yaki ana buƙatar sa Bani Quraiza, shi kuma ya ji rauni. An ɗauko shi akan rakumi, akan doki, ana zuwa da shi. Irin mutum haka da yake zuwa, na farko shugabar al'umma ne, na biyu kuma yana da rauni saboda a yaƙin an ji masa ciwo. Yana buƙatar manzon Allah ya ba da comment da aje a tarbo shi ta musamman ko bai buƙata? An tarbo shi na farko saboda mai rauni ne, an taimaka masa. Na biyu kuma saboda shugaba ne na wasu al'umma. Wannan babu laifi. Amma wai mutum ya zo kawai ya shigo sai kowa ya tashi, a wallahi ban tashi. Na rantsi da Allah ban tashi. Kowa yake ban tashi, saboda na fi son Allah, na fi mutunta Allah da kowaye. Kowaye in ka ɗauki tashi maka shine girmamawa, to ni ban gan shi a haka ba. Dole ne abin da muke karantawa mu yi aiki da shi. Ka bar maganan da mutane za su faɗa. Magana dai an faɗa. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku, sai ce me? Adan kathira. Wa in tasbiru wa tattaku fa inna dhalika min azmi al-umur. Ka ji maganganu da yawa, amma kai abin da ya dace. Asantawa mai suka ci yadda ya fata men yadda a manfo bai ya ka yi abin da ya dace da shari'a, kakkai abin da mutane za su faɗa, domin ko ba kai ba ko kayi, ridan nasi ghayatun la tudrak. Ko ba ka ba ne? Allah sa mu dace. A ni ba a santini ba ne. Ba mai tambaya, ina ga lokaci ya kai. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta.
Kana zaune sai mutum ya tashi ba shi amma yawancin mutane kuma na ce wannan kuma bai dace.
Kamar ya kenan?
Saboda haka ina zaune sai wani ya zo ya girme ni, sai in tashi in ba shi wurin ya zauna.
A ba tashi a ba wani mazauni saboda ya girme maka. A abin da ake yi shine ka masa masa, ka masa masa. Mun gane? Amma malumma suka ce in kai son ranka ka tashi, wannan babu laifi.
Har suka ce ma ana fatar za ka samu lada kansa, fata ake za ka samu mai lada kansa. Amma abin da ya tabbata cikin sunnar Manzon Allah, kai ma in ka zo kakka yi amfani da girman ka ka ce mi yaro ka tashi. A'a, shi ke da hakkin wurin kuma shi ya fi cancantan wurin, sai dai ka roke shi,
Sai ko da mahaifinka.
Ko da mahaifinka ne,
Wow.
Gaskiya ne malam.
ko da mahaifinka ne, mun gane kai ka fi cancantan me wurin, amma babu laifi ka tashi ka yi ka ba shi wuri. Amma shi bai da damar ya ce ka tashi. Abin da ya kamata ya ce ka gurgusa ko ka masa.
Gaskiya ne bayani.
Wannan shi
Na'am.
A idan wanda suke da kamar yaro mai yana da wayo ya zo ya saya sai sau saboda ya zama yaro nan wani wanda ya ji duka sai ya ja shi ya je wani an yi ture shi har a je mandije wanda wani ana ja shi ne zo gefe.
na'am. Wannan wani ya yi tambaya shine yara da in sun zo farkon tsaho ana ture su a je da su baya, wannan sabon Allah ne kuma cin hakkin yaro ne.
An gode malam.
Duk wanda kai ma yaro haka nan, in dai natsatsen yaro ne kai masa haka nan, wallahi ka take hakkinsa, sai ka ba shi hankuri, sai ka ba shi hankuri. Saboda me yasa? Musamman in ya kai shekara 7, kai uba ma aka ce ka kamo hannunsa ko?
Ka kawo shi masallaci.
In uba ya kamo ɗansa ya zo ya ajiye shi kusa da shi, ba ka da daman ka fid da shi, ba ka da dama. Saboda shi uban nan ya san abin da ya sa ya kawo yaron kusa da shi, kuma yaro yana matuƙar kwaikwayon ubansa cikin abubuwa ɗewa. Za ka ga in uban in ya yi haka, yaron sai ya duba uban, sai shi ma ya yi haka.
Na'am, da kyau malam.
Haka nan ne. Na'am malam. Gaskiya ne.
Ko ba ka ba ne?
Malam ka fara.
Yana koya ko bai koya? Shi yasa don Allah mu daina.
Yana koya.
Wanda aka ce a tura su baya, su ma kar a kore su ma, a tura su baya, su ne yara waɗanda yake marasa natsuwa, waɗanda suna cikin sahu suna hargitsa sahu ko wani abu. To wannan in an san su sai a bar. Amma yaro ko mai shekara 2 ne, inda ya tsaya da natsuwa a masallaci, wallahi baka da haƙƙi ka fidda shi, baka da haƙƙi ka fidda shi. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.